الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Asabar, 5 ga watan Sha'ban a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 252. Za mu tashi farkon kitab. Kitabul Adahi, littafin da zai yi bayani akan hukunce-hukuncen layya. Kalmar al-adahi jam'i ne na al-udhiyatu. Al-udhiyatu, udhiya ana nufin dabban layya. Adahi jam'inta ne dabbobin da yake halatta a yi layya da su. Imamun Nawawi ya hakaito daga al'imamul Jauhari, shi kuma ya hakaito daga al'imamul Asma'i. Asma'i ya ce fiha arba'u lugatin, kalmar udhiya ana faɗatta da karin harshe guda huɗu, ko ka ce udhiya ko kuma ka ce idhiya, an gane ko? To sannan akan ce dahiya, jam'inta shine dahaya. Sannan akan ce adha, an gane ko? To adha jam'inta shine adha, adha, adha. Wannan shine luga guda huɗu game da ita, kamar arta'a da arta. Alqadi Iyad ya ce wa qila summiyat bidhalika li'annaha tuf'alu fi ad-duha. An kira ta da udhiya ne ko bahiya ko idhiya saboda ana yin ta ne da lokacin duha. Duha shine lokacin hantsi, lokacin da rana ta fara ɗagawa sama, shine lokacin da Allah ya rantse da shi ya ce wa shamsi wa duhaha, kuma ya ce wa duha wal laili idza saja. Wannan duha din shine hantsi. Qala mau'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duhan. Duhan shine lokacin hantsi. To da ita dabbar layya an kira ta da duha ne ko adha ko udhiya ko idhiya saboda ana yanka ta a waqtud duha, lokacin hantsi. To sannan Alqadi Iyad ya ce wa huwa irtifa'un nahari, shi duha din hantsin shine dagawar rana. To da haka dai za mu ji hukunce-hukunce da suke ɗamfare ko suke ƙarƙashin hukunce-hukuncen layya. Abu na farko, babu waqtiha ko babun waqtuha, babun da yake bayani akan lokacin da ake yanka dabban layya. Domin dabban layya dabba ce da shari'ar musulunci ta tanade ta kuma ta iyakance mata lokaci. Ba kowace dabba da ake ci ake layya da ita ba, kuma ba kowane lokaci da ya halatta ka yanka dabba kake yanka dabban layya ba. Yanzu da daddaren nan idan kana sha'awar ka ci nama, kana iya danna ragonka ka yanka, amma ba sunansa layya ba. An gane ko? Kuma a kowane lokaci kaga kana sha'awar ka ci naman kaza, in ka mallaki kazar sai ka yanka a bakka. To amma koda a lokacin hantsi ne kuma a ranar da ake yin layya ne ka yanka dabbar da ba a layya da ita kuma a lokacin layya, to layyar ba ta yi ba.
ba za ta amsa sunan layya ba, kamar yadda za mu ji. A nan malam ya tsallake, bai kawo dabbobin layya ba, sai ya tafi kai tsaye zuwa ga lokacin yanka, wanda da kamata ya fara sanin ma tukuna wace dabba ce ma ake layya da ita. Jumhurin malamai tun daga kan sahabbai har ƙarshen zamani sun haɗu akan cewa nau'i huɗu na dabbobi su ake layya da su. Idan za ka fasa sai ka ce aure huɗu amma jinsi takwas: rago da tinkiya, bunsuru da akuya, sa da saniya, raƙumi da taguwa. Waɗannan su ne aure huɗu jinsi takwas. Shine Allah ya ce thamaniyata azwaj min ad-da'ani ithnaini wa min al-ma'z ithnain. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bi ilmi in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. To waɗannan su kaɗai ne ake yin layya da su. To ko su ɗin ma akwai wasu ƙa'idoji da dole sai sun cika sannan ake layya da su. Mutum yana da damar a yanzu ana haifan masa ɗan akuya ya yanka kayansa ya ci, ko da ɗan tayi ne ko da jinjiri ne. Amma da sunan layya, a'a, dole akwai shekarar da kowace dabba sai ta kai sannan ya halatta a layya da ita. Amma in ci ne ba a iyakance shekara ba, ba da niyyar layya ba. Amma in dai yanka ne da sunan layya, to ragonka sai ya kai shekara kaza, akuyarka sai ta kai shekara kaza, saniyarka sai ta kai shekara kaza, raƙuminka ko taguwarka sai sun kai shekara kaza. Wannan ma duk yana daga cikin abin da dole ne a sani. To sannan dabba duk aibinta, in dai ba wata cuta ke jikinta ba wacce idan ka ci zaka ɗauka ka cutu, to shari'ar musulunci ta halatta maka ka ci a bakka. Yanzu gurguwar akuya ka iya cin kayanka, makauniyar saniya ka iya cin kayanka, rago mai karyayyen ƙaho ka iya cin kayanka, amma kuma ba za ka iya yanka su da sunan me layya ba. To haka nan kyamushashshiyar dabbar da ba ta da kitse, da an ganta an ganta ramammiya, irin abin da muke cewa kafuzuru, wannan ba a layya da shi. To wannan da ire-iren su dole ne mu san su. Haka dabbar da aka yanka mata kunne kuma yankan ya wuce 1/3, to su ma wasu malaman fiqh sun ce ba za a yi layya da ita ba domin ta samu nakasa. Da aka so ake a samu lafiyayyar dabba, domin ibada ce da za ka yi don neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To kako ya kamata ka yi da mai kyau. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. To sai an san wannan sannan ne kuma sai a tafi zuwa ga wani lokaci ne kuma ya kamata a yanka ko ya halatta a yanka, wanne ne kuma bai halatta ba. Na farko dai mu sani cewa kwanakin layya kwana 4 ne. Ranar idin babbar sallah da kwana 3 bayan sallah. In ka haɗa da ranar sallah da kwana 3 da suka biyo baya, kaga kwana 4 kenan. To a waɗannan kwanakin duk lokacin da mutum ya samu dama ya layya, layyarsa ta yi, amma da sharaɗin kafin lokacin azahar, tun daga hudowar rana har zuwa lokacin azahar za ka iya layyarka, domin shine ta amsa sunan walaha ko duha ko udhiya. Amma idan aka riga aka kira sallar azahar rana ta yi zawali, to malamai suka ce ba a son layya, sai a haƙura. Idan baka yi a rana ta farko ba lokacin azahar yayi, to ka haƙura sai a rana ta biyu. In a rana ta biyu baka samu dama ba har lokacin azahar yayi, to ka haƙura sai a rana ta uku, ta uku. Ma'ana bi ga sallah kenan ko? To daga nan kuma sai rana ta huɗu, ma'ana 3 ga sallah. To shi kuma da zarar rana ta riga ta raba sama, to a wajen wasu malamai lokacin layya ya ƙare. Mutumin da bai samu dabban layya ba sai ranar 13 ga watan babbar sallah, kuma sai bayan ƙarfe 2, to ba layya, layya ta wuce, sai dai ya yanka don ya ci nama. Kamar mutumin da ya yanka ne ranar Arfa 9 ga wata, kaga zaka ga mutane suna ta yanke yanke ana jajiberin sallah ko? To wannan yankan ba na layya ba ne, na watan da ne.
To haka nan ko ranar sallar ne ma, in dai ba a je masallaci an dawo ba ka yanka, to nan ma ba layya kai ba, kawai dai kayi watanda. Da haka mu kiyaye, mu sani cewa ibadar layya ita ma tana ɗamfare da lokaci, kamar ibadar sallah ce, ita ma tana ɗamfare ne da lokaci, kamar ibadar azumi ce, ita ma tana da lokaci. Ba ka yin azumin Ramadana kafin watan ya kama, kuma in watan ya wuce ba a cewa an yi azumin Ramadana, sai dai mai ramuwa. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1280, hadithu Jundab qala, hadisin Jundab ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawman nahar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah ranar idin babbar sallah. Akan ce yawmun nahari, kalmar naharu ana nufin sokewa, saboda su Larabawa mafi yawan dabbar da suka fi yankawa raƙumi ce, shi kuma raƙumi soke shi ake yi, to sai suke kiranta da ranar sokewa, ana nufin ranar soke dabbal layya. An gane ko? Kuma an samu hakan ne daga faɗin Allah, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan Ubangijinka kuma kai soke dabba shi ma dan shi. To shine malamai suka ce duk sallar da Allah ya haɗa maganar ta da yanka a haɗe, to sallar idi ake nufi, ma'ana idin babbar sallah. Akwai ayoyin Qur'ani da suka yi magana akan sallah haɗe da yanka, kamar wannan ta cikin Suratul Kautsar, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka kuma kai yanka. To sallar a nan ana nufin sallar idin babbar sallah, kamar faɗin Allah a ƙarshen Suratul An'am, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kace sallata da yankana. To suka ce sallah a nan ana nufin ta wacce ake yi a yanka, kaga sallar idin babbar sallah kenan ko? To da haka dai Jundab ibn Abdullahi ya ce manzon Allah yayi sallah ranar soke abin layya, thumma khataba, sannan sai yayi huɗuba. To cewa thumma khataba, sannan yayi huɗuba, ya nuna idin babbar sallah, sallah ake farawa kafin me? Kafin huɗuba. Sabanin juma'a, ita juma'a huɗuba ake farawa sannan sai ayi me? Sallah. Amma ita kwa idi sallah ake farawa sannan sai a zo ayi huɗuba. To bari in ba ku formula. Duk sallar da sai an fara huɗuba sannan za a yi sallar, to jin huɗubar dole ne. Amma duk sallar da sai an fara yin sallah sannan ake huɗuba, to jin huɗubar ba dole ba ne. Yanzu kaga idan baka zo ka ji huɗubar ranar juma'a ba, to sallar taka kanta ta tabu, ka rasa lada mai yawa. Amma ranar idin babbar sallah kuwa, da an idar da sallah kana da damar ka kaɗe da duma ka kai tafiyarka, domin sauraron huɗubar idi na babbar sallah ko ƙaramar sallah ba dole ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo zai yi huɗubar idi, bayan ya gama sallah sai ya ce to za mu yi huɗuba, wanda bai da uzuri ya zauna ya ji, wanda yake da uzuri mun sallame shi ya tafiyarsa. An fahimci wannan? To da haka ya ce thumma khataba, bayan annabi yayi sallah sannan sai yayi huɗuba, thumma zabaha, kuma sannan sai yayi yanka. To shi ma ya nuna yanka na layya sai bayan an sauko daga sallah ake yi, kuma har bayan an sauko daga sallah sai bayan me? Huɗuba. Ko baka tsaya jin huɗuba a masallaci ba ka taho gida duk da an yi sallah, to kar ka yanka sai ka jira me? An gama huɗuba. Domin haka annabi yake yayi sallah thumma khataba thumma dhabaha, wanda adafu bi thumma yufidu tartiba wat taraqi. Idan aka ce thumma kaza thumma kaza, to ana nufin a jere suke, sai da na farkon ya faru sannan na biyun sannan na ukun. An gane ko? To da aka ya ce thumma zabaha, sannan annabi yayi yanka. To daga nan ne a ƙasar Hausa zaka ga ana cewa ba a yankawa sai liman ya yanka. Ba inda aka ce sai liman ya yanka. A'a, ba a yankawa sai an yi sallah sai an gama huɗuba. Amma idan ka ce sai liman ya yanka, to in ba yi da shi fa ya za a yi?
A ina ne aka ce sharaɗi idan za ka yi wa mutane sallar idi a matsayin liman dole sai ka tanadi rago? In ba ka da rago baka cancanta ba, baka ci sikirinin ba. Ba inda aka faɗi wannan. Abin da ake cewa shine idan liman yayi sallah, yawa mutane huɗuba, in yana da abin yanka ya yanka, yankawar tasa tana nuna to daga yanzu kowa ya yanka. Abu liman ko a canza masallaci, da na gaba ake gane zurfin ruwa ko? To amma idan liman ba shi da abin yanka, to bayan yayi wa mutane sallah yayi huɗuba, sai ya ce to jama'a mu ba mu da abin yanka, amma duk wanda Allah ya hore wa kowa ya je yanka nasa, shikenan. Ina fata an gane. Domin irin waɗannan abubuwan sukan shigar da mutanen mu duhu. Saboda me? Saboda an saba yi, to sai har wasu suka ɗauka ma kamar dole ne. An saba idan liman yayi huɗuba zai yanka, sai mutane su tafi su yanka. To sai mutane suke ɗauka kenan su ba za su yanka ba sai liman ya yanka. A'a, za ku yanka in dai ya gama huɗuba. In yana da shi ya yanka fa lillahi alhamdu, in bai da shi ya yanka ku ku tafi ku je ku yanka. Irin wannan yayi kama da me? Mas'alar kiran sallah a lokacin shan ruwa a lokacin azumi. Mutane suna ɗaukar cewa dole ne sai an kira sallah sannan za a yi me? Za a sha ruwa. Ba inda aka ce haka. Abin da aka ce in rana ta faɗi. Idan ka ce dole sai an yi kiran sallah, mutumin da yake garin da ba a kiran sallah fa, kenan shi yanzu ba zai sha ruwa ba har sai ya nemi wani masallaci ya jiyo kiran sallah? Ba inda aka faɗa haka. Saboda Allah ya sani akwai inda zaka samu kanka ba za ka ji kiran sallah ba. Amma akwai inda zaka samu kanka a duniya inda ba rana? Duk inda kake akwai rana. To ita ranar ita ce agogon duniya. Daman tun kan a samu kimiyya da fasahar yin agogo, da rana ake gane lokuta. In rana ta zo waje kaza, sunan lokacin kaza. In ta ɗara ta je kaza, sunan lokacin kaza. In ta zo waje kaza, lokacin sallah kaza. In ta je waje kaza, lokacin sallah kaza. Wannan shine asalin agogo. Da haka mutanen da ba ruwansu da agogo, kawai abin da suke yi in suna so su gane lokaci, inda rana ne daga kai suke su kalli rana, da sun kalle ta sun ga inda take sun san yanzu lokaci kaza kenan. In kuma da daddare ne lokacin wata, to wata suke kallo. Da sun daga kai sun kalli wata yana waje kaza, to sun san yanzu lokaci kaza. Kamar kai ne ka kalli agogo ka ga ƙarfe 1 dare, to shi mutumin da in ya kalli sama ya ga wata, to ya san yanzu ƙarfe kaza ne. Yanzu saura kiris asuba ta yi, ko yanzu ana tsakiyar dare. To sannan hatta akwai taurari, akwai tauraron da baya fitowa a farkon dare, shi sai dare ya fara turawa yake fitowa. Akwai tauraron da sai gab da asuba zai fito, da ya fito alama ce ta cewa asuba ta kusa. Shine Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Daka taurari da rana da wata alamomi ne na gane lokaci tintin talatale. Yas'alunaka anil ahilla, sai ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambayar ka game da jirajiran wata. Sai Allah ya ce ka ce da su yayi abubuwa ne da ake gane lokuta da su, musamman ma lokacin aikin haji. Ka san in watan kaza ya kama ya kai kwana kaza, to lokacin aikin haji yayi. To da haka sukan yi lissafi ne a wancan lokaci da rana da kuma wata. To da haka shi yasa ya ce thumma zabaha, sannan sai annabi ya yanka, saboda annabi yana da abin yanka a shekarar a matsayinsa na liman ya yanka, ya ba wa sahabbai izini kuma kowa ya je ya yanka nasa. Kamar yadda na faɗa, in liman bai da shi sai ya sanar da cewa mutane to daga yanzu kuma kowa ya iya zuwa ya yanka, mu kan Allah bai hore mana ba bana. Kuma wannan yana nuna wannan ba na kasu ba ne ba. Duk mutumin da kaga yana tada hankali dan sai yayi yankan layya, to bai fahimci rayuwa ba, bai fahimci addini ba. Har ka je ka ci bashi, kuma kila akwai wani abin da yafi wannan zama wajibi a kanka. Ka samu wai an koro ƴaƴansa daga makaranta bai biya kuɗin makaranta ba, wai kuma wai adashin siyan ragon layya yake yi saboda hauka. Ko matarsa ta haihu za a yi masa suna, yana tanadin kuɗin ragon suna, kuma an koro ƴaƴansa daga makaranta. Zuwan su makaranta ya fi layya bawan Allah. Zuwan ƴaƴanka makaranta ya fi ka yanka musu ragon suna. In Allah ya sa suka tashi suka yi ilimi suka samu tarbiyya, su sai su yanka raguna.
Sai su kyautar da raguna. Amma ka kuskura tarbiyyarsu ta lalace, baka sa su sun yi karatu ba, to ba rago ba, in garke nawa ka yanka musu, kayanka a banza. Ba ma wannan fiqihun na rayuwa da yawan mutane ba su da shi. Wani sai kaga wai matarsa ce ta tayar masa da hankali sai an yanka. Ka ji hauka. Yaushe kuka yi agreement da iyayenta cewa dole in ta haihu sai ka yi yanka, ko ana ha maza ha mata? Akwai wannan sharaɗin a aure? To ashe in an tayar maka da hankali a shi kuma ka yadda hankalin ya tashi, kai ne baka da hankali. Baka ma san abin da hankali zai tashi dan shi ba. Ko kuma wai layya ta zo, matarsa ta tayar masa da hankali, wani har ya je ya sata, wani har ya je ya ci bashi, wani har ya je ya roƙo. Waɗannan abubuwan ba sa cikin abin da za ka yi roƙo a kansu. Duk mutumin da ya zo ya nemi maka roƙon wai matarsa ta haihu a sai masa ragon suna, in ka taimaka masa ka fi shi hauka. Wa ya sa ka? Shi ma ba dole ba ne a kansa, ballanta na ya zo ya roƙe ka. Ragon layya bai kai kimar ka zubar da mutuncinka ka tafi kai roƙo ba, sai dai rashin sanin kai. Ba inda musulunci ya ce haka. Da haka mu fahimci abubuwa na rayuwa. Akwai abubuwan da suke dole, su ya kamata mu tsaya mu ba su kulawa. Akwai abin da ba dole ba ne. Duk abin da Allah bai ce maka dole ba, ya fi ka sanin kimar abin da darajar abin. In bai tilasta maka ba, kar ka tilasta wa kanka. Amma zai ga mutum ya tashi, wallahi ragon layya ne ba ni da shi, a taimaka mun. Shi fa da aka bashi notice na wata 9 bai sai ragon ba, sai kai yau rana tsaka baka san ba kai cikin ba, amma ya zo ya ce kuma baka bashi ba, kila ya zama abokin gabanka. Wannan irin sakarci ne. Idan Allah ya ga dama zai iya mai da haihuwa ta zama kamar atishawa, da ta zo kawai page a fito da ita. Amma da kai cikin nan sai da aka baka, Allah ya san tsawon lokacin da ka ɗauka ma kan kai cikin. Amma dai ka san zubin adashi kake kuma za ka ɗauka. Kuma bayan ka yi cikin aka bar shi sai da ya wata nawa? 9. Duk a wata 9 baka tanadi rago ba, sai ranar da aka haihuwa ka tafi bara. Ba inda zaka ga ana wannan sai a cikin Hausawa. Mu kare muke da wannan abin a duniya. Haka da Allah mu dawo cikin hayyacinmu. Mun buɗe wa kanmu ƙofofin bara, wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Allah ya kiyaye.
Amin. Baka lada.
Faqala, sai manzon Allah bayan yayi huɗuba sai ya ce da mutane, man zab, ko a cikin huɗuba sai ya ce, man zabaha qabla ay yusalli, duk wanda yayi yanka kafin yayi sallah, falyadhbah ukhra makanaha, to ya yanka wata dabbar a madadin wacce ya yanka kafin sallah. Domin yin yanka na layya kafin a sako daga masallacin idi ranar layya bata yi ba. Kamar sallah ce ka yi ta lokacin ta bai ba, bisa ga ijma'in malamai bata yi ba. Yanzu mu ɗauka mutum yanzu ya ce zai yi sallah asuba ta gobe, to bata yi ba ƙaulan wahidan, domin ba a sallah kafin lokacinta. To haka ita ma layya, in kai kafin a sauko daga idi, to kayi ne kafin lokaci, da haka bata yi ba, sai dai ka sake. Irin yadda wanda ya sallah lokacin ta bai ba, dole sai ya sake. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya layya ko ya yanka kafin ai sallar idi, to lallai lallai ya maimaita. To a nan abin tambaya, ina ƴan ƙalaƙato wanda ba su yadda da hadisi ba, suka ce su Qur'ani kaɗai suka yadda da shi? Tabbas Qur'ani ya ce a yanka, ko ba haka ba? To amma ya faɗi lokacin? To me yasa muka ga kawai da hantsi suke yi kamar yadda sauran musulmi suke? Ba mu taɓa ganin wani ɗan ƙalaƙato tsakar dare ƙarfe 2 ya yanka ragon layya ba. Kuma Qur'ani bai faɗa muku lokaci ba, amma kuma dole na hadisin kuke bi, da rana kuke yankawa. In kun ce ba ruwanku da hadisi, to a faɗakku ko ƙarfe 2 ko 3 dare mutum ya yanka dabban layya ta yi me? Ta yi, tunda shi Qur'ani ce kawai a yanka, bai ce ba ga lokaci. An gane ko? Da haka zai iya ce maka, eh, ayin an yanka din da daddaren ba laifi ba ne, sai a ce to bismillah malam gwada mu gani. To ka yi wa mutane fatawa da abin da kai ma baka yi? Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab? Da haka in sun ce za a yi, to sai mu ce ku yi mu gani. Kuma da Qur'ani ya ce a yi yanka, shin ya ce iya kaɗai Rago da sa da kaza da kaza za a yanka, wannan ma a sunna aka same shi. Kuma ya faɗi shekarun ragon, wannan ma daga sunna aka same shi. Don haka idan zaka ce ba ruwanka da hadisi, Qur'ani kaɗai ka yadda da shi, to zaka iya yanka zakara ma a matsayin layya, tunda ana ci, ko ba haka ba? Kuma zaka iya yanka ɗan jinjirin akuya, tunda shi ma ana ci. Amma kamar yadda muka yi bayani, ba duka dabbar da ake ci ba ake me layya da ita. Ana cin zakara, ana cin kaza, ana cin damo, ana cin zomo, duk mun karantar a baya ko? Amma ana layya da su? Ba a yi. To wannan kuma duk a ina aka samu? A sunna, a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan bayanan suka zo. To da haka manzon Allah ya ce duk wanda ya yanka kafin sallah to lallai ya maimaita ya sake yanka wata dabbar. Wa man lam yadhbah, wanda kuma bai riga ya yanka ba, falyadhbah, to ya zo ya yanka amma bismillah da sunan Allah. Haka ya zo a ruwayar Bukhari da Muslim. Amma ya zo a wata ruwayar falyadhbah ala ismillahi, ya yanka da sunan Allah. To cewa ya yanka da sunan Allah, kawai ya ce Allahu? A'a, Qur'ani ma ya ce a yanka da sunan Allah. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Fakulu mimma dhukira ismullahi alaihi. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah akai. Kar ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah ba a wajen yanka shi. To shin sunan Allah ana nufin kawai ka ce Allahu sai ka yanka? A'a, zaka ce bismillahi Allahu akbar. To wannan bayanin shi ma a sunna ya zo. Idan da Qur'ani zaka yi aiki zanzurutu, to in ka ce Allahu shine ismullahi, ko Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu, duk sunan Allah ne. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Amma sunna ce ta tabbatar da ga sunan Allah da ake nufi shine bismillah Allahu akbar. A wajen yanka ba a cewa bismil karim ko bismil wadud ko Ar-Rahman, tare da Ar-Rahman sunan Allah ne. Amma ko waɗanda suka ce ba su yarda da Qur'ani, ba su yarda da hadisi ba, mun san ba sa yanka da cewa Ar-Rahman. Da me suke yanka? Bismillah. To cewa bismillah ɗin nan, wannan hadisi ne ya furta ga yadda tasmiyar za ta kasance. Shi Qur'ani ta kawai a ambaci sunan Allah. To abin tambaya, alwadudu ba sunan Allah ba ne? Inna rabbi rahimun wadud. Arrahimu ba sunan Allah ba ne? Amma ka taba ganin wanda ya yanka ya ce arrahimu? To wannan kamar kabbara ce a sallah. Kabbara a sallah abin da manzon Allah ya nuna shine Allahu akbar. Amma Allahu ajal ma'anar su ɗaya ne ta fuskar ma'ana da Allahu akbar, amma ba a faɗarta saboda ba ita annabi ya faɗa ba. Allahu a'azam daidai take da Allahu akbar ita ma, amma ba a taɓa jin annabi zai yi sallah ya ce Allahu a'azam Allahu ajal, a'a, sai dai Allahu me akbar. Shi yasa malamai suka ce duk da Allahu a'azam Allahu ajal ma'anar su ɗaya ne da Allahu akbar, amma duk wanda ya faɗe su a sallah bai da sallah, saboda yayi abin da ba shi aka sa shi ba. Malamai sun yi saɓani game da wajabcin layya ga mawadaci ma, ba wai talaka ba, daman talaka ba ta shi ake ba, wata miyar sai a makota. Mawadacin ma wai shin layyar dole ce a kansa? Faqala jumhuruhum, jumhurin malamai suka ce hiya sunnatun fi haqqihi in tarakaha bila uzrin. Sunna ce in ya barta ba uzuri bai yi laifi, in ya barta ba uzuri to ya bar sunna. An gane ko? Kuma lam ya afam bai yi laifi ba, wa lam yalzamhu alqada, kuma ba dole sai ya rama ba. Sai aka ce wa mimman qala bi hadha, cikin waɗanda suka tafi akan haka cewa ko mawadaci ma layya ba dole bace a kansa, sunna ce. Ma'ana idan an yi akwai lada mai yawa, in kuma ba a yi ba fa babu laifi. In ma da uzuri ne aka bari ba wani abu. Ma'ana Abu guda biyu ne suka haɗan maka, kana da kuɗin ba baka da shi ba, amma ga wanda ya fi layyan muhimmanci, sai ka yi me? Sai ka yi shi ka bar layyan. Ɗanka bai da lafiya, ga kuɗi za a kai shi asibiti a yi masa aiki, kuma ga lokacin layya ya yi, to wanne za a fara? Asibiti ya fi layya muhimmanci. Layyar ba cin nama ba ce? In ba lafiyar naman zai ciwu? Gashi kana da kuɗin layya, an gane ko? Sannan kana gidan haya, kuma lokacin biyan kuɗin haya yayi, to wanne za ka yi? Kuɗin haya. Amma wani sai je ya layya kuma ya zo yana ƴan birin-birin da masu gida. Shi yasa ko Bahaushe ya magana ya ce sallah mai biki ɗaya rana ta wuce ta bar yawwa. Mana in dai ka bari wai hidimar sallah ta sa ka ci bashin da zaka zo kana zille-zille, to sunan ka wa? Wawa a wajen Bahaushe ba. To kuma haka abin yake a musulunci. Ba wai muna kashe gwiwar mutane su hidindimin sallah ba ne, amma su iya tartibul aulawiyat. Ita rayuwa jerawa ake yi, ga mai mahimmanci ga mafi mahimmanci, to sai a fara da mafi mahimmanci sannan mai mahimmanci. Amma in dai baka iya wannan tsarin ba a rayuwa, kai dan zaruzuga ne, duk abin da ya zo gaban ka yi kake yi, to zaka sha wahalar rayuwa, rayuwa za ta wahalar da kai. Zaka je kana abin da ba shine mafi mahimmanci ba, ka rasa mai mahimmanci. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Kamar a zo aure ne, mutum ya yi hidimar aure ya kashe miliyan kaza a sadaki a lefe, kuma ya je ya kama gidan haya. Ina hankali a nan? Ba hankali a nan. Duk abin da zaka kashe a aure nafila ne, sadaki shine me? Farilla. To sadakin nan ma shari'a ta ce ana iya bashi, ana iya bashi. To amma kai ba sadaki ba. Kai. Wallahi abin wani lokaci in ya kume ni sai takaici, kamar kaza ne mutum. Kamar kaza ne mutum. Mutum ya bar abu mai to wai hankalinka me hankalinka yake ga maka? Ina hankali a nan? Ya je an yi DJ, an cinye shinkafa buhu kaza, an yi kate-kate, an yi anko, kuma gaba ɗaya an koma gidan haya. Kuma jarinsa ya karye. Sai ka ji ana wai tunda aka yi bikin na wallahi hidindimin bikin sai jarin ya karye. Baka da hankali ne kai? Ka yadda biki ya karya ma jari, to da me zaka ciyar da matar? Abinda Allah ya ce maka za a yi bashi, ka ci gaba da gungura jarinka, ya fi maka muhimmanci. Sadakin ka rinka tsakura mata har ka gama biya. Amma ka yadda kuka cin dare ɗaya kumburin ciki, to kai da ita za ku dawo ku durƙusa. Kuma da wannan hidindimin auren duk da za a yi na kashe-kashe, bikin kaza bikin kaza, ko gudunmawa suka tara maka, je ka sai fili ka rabu da su. Ba dai sun baka ba. Amma ai ma kada a babbaki, kada a ji kunya. To nawa kuma an ce da kuturu je ka gani, tunda dai baka da kuɗi kunya ai ka gama ji. Kuma ba wata kunya. Wa kunyar biki ta kashe, bare kai ta kashe ka, ba wanda za ta kashe. Wani ma ya san ba a yi ba, kai ka ɗora wa kanka. Ko irin abin da zaka ga mutum ya taho daga wata uwa duniya, ya kashe naira 50,000 kuɗin mota, ya zubo mai, ya taho biki. Shi yana tsakin ya taho ya kashe lokutansa, ya kashe kuɗinsa, kuma ya zo kai ka sai masa leman 200 da ruwan naira 100, kuma ka girmama shi, shi kuma ya kashe 50,000, ya kashe lokaci kuma ya taho. Shi ransa a ɓace, kai ranka ya fi ɓaci. Kana tarairaya ina za ka kai shi. A madadin ya sauƙaƙa wa kansa ya turo ma 10,000, ta fi ma. Kawai ya zo ya baza maka babbar riga ya tashi da turare, me ka amfana da shi? Tawaga in ta kai ta mutane miliyan a ɗaurin aure, shiriri ta ce mutum biyu ne jigo, mutum biyu kaɗai su ne jigo. Amma kai ka zo taron ɗaurin auren kana ta haki, ka buge motarka a can, ka tunkuɗe wancan, kai ma amma Allah ya isa, Ka zo a masallacin kai ne na 1001, kuma ya ɗaurin aure ka zo. Shiriri ta dai ka zo. Dan Allah mu rinka sauƙaƙa wa kanmu abubuwa. Har wani in baka je masa ba jin haushi yake, yanzu wani na yi aure baka to sai me? Sahabbai nawa suka yi aure annabi bai je ba, bai ma sani ba. Jabir fa tare suke zaune a Madina da annabi. Kai uwa uba bari ka ji. Annabi shi yayi wa Jabir addu'ar da ya samu kuɗin auren, amma ya auren bai sanar da shi ba. Bayan mahaifin Jabir yayi shahada a yaƙin Uhud, da zai mutu ya kira ɗansa ya gaya masa, ana bi na bashi kuma ba ni da kuɗi, ni talaka ne, kai dai kai zaka biya min, kuma ga ƴaƴana nan guda bakwai mata ko tara, ka kula min da su. Jabir ya ce bayan babana ya rasu sai damuwa ta yi min yawa. Sau da dama annabi sai ya ganni na yi tagumi na yi jugun, sai manzo Allah ya ce Jabir me yake damun ka ne, ko mutuwar babanka ce? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, abubuwan da suka faru ne gab da mutuwar babana suke dawo min, su suke tayar min da hankali. Ana igoba zai mutu ya gaya min mutuwa zai yi, kuma ya gaya min cewa ana bin sa bashi da yawa, kuma ya ce ga ƴaƴansa nan mata in kula masa da su, ni kaɗai ne namiji. To duk lokacin da na tuno wannan sai damuwa. Sai annabi ya ce dangane da mahaifinka kakka damu, Allah ya yi masa karamcin da bai taɓa yi wani ɗan adam ba. Mahaifinka bajintar da yawa Allah yana da ƴaƴa mata wanda an san ɗawainiyar ƴaƴa mata, bai aurar da ko ɗaya ba, kuma bai da kuɗi, talaka ne, amma annabi ya ce ka fito za a je jihadi da kai gobe, ya ce na yadda. Kuma take a zuciyarsa ya ji mutuwa zai yi, kuma bai noke ba, kuma ya tafi, kuma ya mutun. To shine yana mutuwa yana yin shahada, Allah ya ce da mala'iku ku kawo mun shi. Manzo Allah ya ce Allah ya yi magana da shi gaba da gaba ba shamaki. Ya ce ya bawa na, me kake so in maka? Kayi bajinta, me kake so in maka? Ya ce ya Allah, ni so nake kamar da ni duniya a sake kashe ni in dawo, saboda wannan girmamawar da kai mun. Sai ce a'a, in an zo nan ba a komawa, na yi alkawari. Nemi wani abin da ba wannan ba. Sai ce to ya Allah, a gaya wa 'yan baya wannan hanyar da muke a kai ita ce mai bullewar, kar su batta. To shine Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratu Ali Imrana. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah. To bayan wannan sai annabi ya ce to kaji ta mahaifinka da haka baka da matsalar wannan. Dangane da talauci da kuma bashi, babansa ya bar masa gonar dabino ta, amma gonar dabinon bata isa ta biya bashin ba. Sai annabi ya ce to idan ranar yankar dabinon taku tayi, masu neman bashi za su zo karɓa, to ni kuma ka sanar da ni ranar zan zo. Da ranar girbi ta yi, Jabir ya gaya wa annabi, manzo Allah ya shigo gonar mai albarka, da ya shigo ya tsaya a cikinta, duk wani wanda ake bi bashi sai da aka biya shi, kuma dabinon ya rage kamar ba a taba ba. To daga nan ne Jabir ya shigo gari ya samu kuɗin aure. Amma duk da haka bai je ya gaya wa annabi ba fa, sai da aka yi bikin aka yi komai, da ya zo wajen annabi sai annabi ya ji yana ƙanshin turaren amarya. Sai ce Jabir, me nake ji haka ne? Sai ce ai na yi aure ne. Gari ɗaya fa. Yanzu in a wajen Hausawa ne sai a ce yayi me? Yayi rashin mutunci. Butuli ne ko? Amma ba haka ba ne. Kwata-kwata wannan lissafin da muke ba haka lissafin yake ba. Mu dawo mu ɗora shi akan calculator manzo Allah, a nan lissafin yake. Manzo Allah bai masa faɗa ba, ya ce yanzu ni zaka yi haka, yanzu ka zaka, a'a. Kawai abin da annabi ya tambaye shi, to me ka aura, budurwa ko bazawara? Sai ce ya ma'aikin Allah, ai in so samu ne in auri budurwa, amma mahaifina ya bar min ƴan uwa mata guda tara, duk ba su yi aure ba ƴan mata. Idan na sake ɗauko budurwa na haɗa ta da su, to gidan lalacewa zai yi, sai a rasa wa zai wani faɗa. Shi yasa sai na haƙura da buƙata ta ta budurwa, sai na ɗauko bazawara mai hankali, wanda ko ba komai in ta yi musu magana za su saurara dan sun san ta gabace su. Manzo Allah ya ce hala bikran tula'ibuha wa tula'ibuka. Annabi ya ce kai co, ina ma da budurwar ka aura tai ma wasa kai mata wasa. To shine ya faɗi uzurinsa. Shikenan sai manzo Allah ya ce to ba komai, Allah ya maka albarka. Shikenan magana ta kare. Da Allah sanya alheri kafin aure, da Allah sanya alheri bayan shekara 100 da aure, wacce ce aka makara? Ba wacce aka makara.
Haka da Allah mu rinka fahimtar irin waɗannan amfanin ilimi, aiki da shi. Amma kai ranar Asabar ko Lahadi, kai a titin Rijiyar Lemo Bacirawa kake, ka fito ka tare wa mutane hanya, wai kai za ka ɗaurin aure. Kaga mutane kamar an busa ƙaho, tawaga tawaga. Ba kwa tunanin akwai mata masu naƙuda, su kuma asibiti za a kai su. Ku ta aure kuke, su ta rayuwarsu suke. Ba kwa tunanin za a yi haɗari, yan road safety su ɗauko mutum daga hanyar Ɗanbatta ko Bici, ana wiwiwi za a kai shi asibiti, ku ta ɗaurin aure kuke. A nan wani zai mutu, ko kuka sabbaba kashe shi. Motar can da ta buge shi bata kashe shi ba, amma sai da aka zo taron ƴan ɗaurin aure ne suka kashe shi. Mu rinka tuna irin waɗannan. Muƙaddara inda kai ne irin wannan larurar ta same ka, zaka so a samu gosulo? Kai ba wai a ce an yi haɗari ba ko kana naƙuda ba, a ce kawai cikin ka ya ɓaci, zawayi ya kama ka a wannan gosulan namu, ya za ka kai kanka gida? To kana tsammani yanzu duk wanda yake kan hanyar ba wanda cikinsa ya ɓaci? To in ya kashi a wando, alhakin waye? Yanzu a ce ka sa baban wasu kashi a wando, kai sunanka wa? Zunubi nawa ka ɗauka? Allah ya sa mu dace. Amin. Hadisi mai lamba ta 1281, hadithul Barra ibn Azib, hadisin Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce dhaha khalul li, wani kawu na yayi layya. Kalmar khal ana nufin kawu. To idan aka ce kawu ko kawu, me kenan ake nufi da Hausa? Dan uwan mahaifiya, ko wan babarka ko kanin babarka shine kawu. Idan kuma aka ce baffa, to shi kuma ana nufin dan uwan mahaifi, wan mahaifi ko kanin mahaifi shine baffa. An gane ko? To idan kuma aka ce inna, wa ake nufi inna? Kanwar uba ko kanwar ko yar uba ita ce inna. Gwaggwafa, kanwar uwa ko yar uwa ita ce gwaggo. To haka lissafin yake. To su ma a Larabci idan aka ce khalu shine dangin uwa kenan, wanda ya girma mahaifiya ko wanda ta girma, shine kawu da Hausa. In aka ce khalatu, ita ce gwaggo, dangin uwa kenan, wacce ta girma uwa ko wacce uwa ta girme ta. In aka ce ammu, baffa kenan, wan uba ko kanin uba. In aka ce ammatu, ana nufin dangin uba, wacce ta girma uba ko wacce uba ya girma. Haka lissafin yake. Shine Allah madaukakin sarki ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhawalikum aw buyuti khalatikum. Haka lissafin yake. Allah ce babu laifi ga makaho ko gurgu in bai je jihadi ba. Irin yadda ba laifi ga gurgu ko makaho in bai je jihadi ba, to haka kuma lafiyayin ba ku da laifi in kun ci abinci daga gidan ubanninku. Mutum ne komun girmansa, komun yawan iyalinsa, amma wata ran ya je gidansu ya ci abinci. Allah ya ce ba kai laifi ba, gidan babanka ne, ba a girma da cin abinci a gidan baba. Ko gidan babarka, ka je gidan mahaifiyarka ka ci abinci, ba kai laifi ba. Ko gidan ɗan uwanka, ko gidan ƴar uwarka, ko gidan baffanka, ko gidan innarka, an gane ko? Ko gidan kawunka, ko gidan gwaggwanka. Allah ya ce au ma malaktum mafatihahu, ko gidan da aka ce ga mukulli ka kula da gidan, sai ka shiga kaga wata alawa a gidan, in ka sha baka yi laifi ba. Wannan ba cin amana ba ne. Duk mutumin da ya ɗau mukullin gidansa ya baka dan ka sha ruwan gidan, baka yi laifi ba. Yo za ka yi gadi a banza ne kai ma? Wannan shine duk abin da za a iya dan taɓa ka lashe, ba laifi, an baka mukullin gida ka kula da shi, in ka gani ka ci. Aw ma malaktum mafatihahu, sai Allah ya ce aw sadiqikum, ko gidan abokinku. Yanzu kana da aboki ko baya nan, in yayi maka izini zaka iya zuwa gidansa, matarsa ta kawo ma abinci ka ci kuma ka kama gabanka. Manzo Allah sahabbansa suna shiga gidansa a ba su abinci baya nan. Shi ma annabin yakan je gidansa sahabbai wata ran basa nan, ya ce da matan gidan ku kawo mana abinci. To da dai kalmar khalu a nan yana nufin kawu, dan uwan mahaifiya, in ji Barra'u dan Azib.
Ya ce wani kawuna yayi layya, yuqalu lahu Abu Burdata, ana ce da shi Abu Burda ibn Niyar. Abu Burda ibn Niyar. To da yayi layyar amma yayi ta ne qabla salati, kafin a sauko daga sallar Idi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi, shatuka shatu lahamin, akuyarka da ka yanka ka yanka balangu, amma ba dai layya ba, domin baka yi ta lokaci ba. An gane ko? Ko mu ce kayi watanda. To amma sai dai watanda a Hausa ai abin da wannan ya kawo wannan ya kawo ko? To shi ko shi kadai yanka a basa, da haka yafi dacewa mu fassara mu ce akuyarka ka yanka balangu, amma ba dai layya ba. Da haka kai ma sai ka kiyaye kakka yanka balangu. Duk labban layyar da aka yanka ta lokaci bai ba, to sunanta balangu. Faqala, sai shi wannan sahabi Abu Burda ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna indi dajinan jaza'atan, ina da wani ɗan titir na ɗan akuya. Mana ɗan akuya ne mai kuzari, mai kumari, lafiyayye. In ka gan shi ka ɗauka yana da shekaru, amma bai da shekaru, ƙwage ne. An gane ko? Wadan bunsuru ne ko wadan rago, ƙwage ne. To shine ma'anar dajinan jaza'a. Minal ma'izi, amma dangin awakai, ba dangin tumakai ba. In aka ce ma'iz awakai, amma ba'an tumakai, dangin tunkiya ko? Wancan kuma dangin akuya. To da haka minal ma'izi ba dangin rago ba ne, dangin bunsuru ne, akuya ce. Wannan ya nuna maka ana layya da me? Dan bunsuru, ana yi da akuya. Duk da mu ba mu fiye yi ba. Yanzu wani in ya fito da dan bunsurun sa zai yi layya sai ya zama abin dariya. Ina ruwanka da su, su ta dariyar su ba. Ƙarfin hali ne, wani shi daidai da ɗan zakara bai da shi, amma yana da bakin yayi dariya ga wanda ya yanka ɗan bunsuru. A san mutane da ƙarfin hali. Ƙala, sai annabi ya ce da shi, izbaha, je ka yanka wannan titirna ko wadan ɗan akuyan naka, tare da cewa bai kai a yanka shi ba, shekarunsa ba su kai ba. To wannan yake nuna maka duk lafiyar rago, duk lafiyar bunsuru, duk lafiyar akuya, duk kitsanta, sai ta kai wasu shekaru ake yanka ta. To kaga dole ne lokacin da zaka je siyan ragon layya ka san shekara nawa, kuma in ka je ka tambayi mai siyarwar, yanzu wannan ragon naka zai kai shekara nawa. Su waɗanda suke turkewa suna sanin shekarun kayansu, amma kai ba dole ne ka sani ba. Da haka kar ka ruɗu da cewa ai ƙoshashe ne, ai lafiyayye ne, wanda zaka ga da yawan mutane wannan suka fi damuwa da shi. Bayan ƙoshinsa, bayan lafiyarsa, dole sai ya kai wasu shekaru. Yanzu ga wannan ƙoshashe ne, lafiyayye ne, amma bai kai shekarun ba. To bari ku ji me annabi zai ce masa. Sai manzo Allah ya ce, kai dai saboda an samu matsala, ka riga ka yanka wanda ya kai a yanka din, amma ba lokacin yankan ba. To yanzu an maka izini, wanda bai kai ka yankan ba yanka shi, dan dai ka samu ladan layyar. Kuma sai annabi ya ce, walan tasluha li ghairika, daga kai kada wani ya kuskure ya wannan. Ma'ana yanzu banda shi ba wani wanda zai yanka ragon da bai kai shekarun yanka ba a layya, kuma layyarsa ta zama tayi. Ko saniya ko akuya ko raƙumi, kowanne da shekarunsa. Thumma qala, sannan sai annabi ya juyo ya ce da sahabbai, man zabaha qabla salati, duk wanda ya san yayi yanka kafin a sakko daga sallar idi, fa inna ma yazbahu li nafsihi, wannan kansa ya yankawa, amma bai yi layyar Allah ba. Wa man zabaha ba'da salati, wanda kuma sai bayan da aka sauko daga sallar idi sannan yayi layyarsa ya yanka, faqad tamma nuskuhu, haƙiƙa yankansa ya cika cif, wa asaba sunnatal muslimina, kuma ya dace da sunnar musulmai, ma'ana tafarkin da dukkan musulmai suke rayuwa akai na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam an-Nawawi ya ce da annabi ya ce da shi, shatuka shatu lahamin, akuyarka ta zama balangu da ka yanka kafin lokacin yanka. Ma'anahu, abin da annabi yake nufi, ai laysat bahiya, ba layya bace ba, ba layya bace ba. To abin da wannan yake nunawa, duk mutumin da zai yi aiki ya tsaya ya san ka'idojin Allah na aikin. Idan ka kuskura ka saba wa ka'idar Allah a aiki, to shi Allah baya kara. Duk wahalar da ka sha ba ruwan Allah, domin aikin baban giwa kai ta zama wahalar banza.
Kamata yayi kafin ka yi aikin ka san ƙa'idojinsa don ka yi shi yadda Allah yake so. Yanzu ku ga sahabi ne, kuma ku ga kyakkyawan niyyarsa, mutum zai sayi ragonsa ya yanka, kuma a ce bai da kyakkyawan niyya? Ai kyakkyawan niyya ce ta sa. To amma ka gane kyakkyawan niyya ba ta mai da kuskure ya zama me? Daidai. Shine abin da malamai suke cewa anniyatul hasana la tubarrirul munkara. Kyakkyawan niyya ba ta baka lasisin yin gaban kanka a addini. Irin abin da 'yan bid'a suke gaya wa mabiyansu, ai in kana son annabi komai ma kai, ƙarya ne. San annabi baya halatta maka kai gaban kanka. San annabi abin da yake janka zuwa gare shi, in dai so ne na gaskiya, kayi me? Kayi biyayya, kayi daidai. Amma mutum sai ya ƙi sallah, sai a ce ai ba komai, san in dai masoyin annabi ne ba matsala. Mutum ya cake, ya sha wiwi, yayi kaɗe kaɗensa ya more, kuma a ce ai ba komai tunda san annabi ne. To ina san annabi ya zama shine lasisin sabawa annabi da sa kafa a shure shari'ar annabi, in ba a wajen yan bid'a ba, in ba ga wanda hankalinsa ya samu matsala ba? Amma a ce maka wai in dai dan annabi ne ko ba ikhlasi kai Allah zai karɓa, ka ji iskanci. Duk ayoyin da Allah ya ce a ikhlasi sun sa kafa sun shure su. Sharaɗin karɓar aiki jigo ka ce wai babu shi ma an yi Allah zai karɓa. Wanda shi kansa manzo Allah, Allah ta yi ka ce da su qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Sai Allah ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Gaya musu, kanana ta musu, kai kanka an umarce ka in zaka yi aiki sai kai ikhlasi. To shikenan kai kuma sai ka ce saboda kai kana sa annabi ba za ka yi da ikhlasi ba. Manzo Allah da kansa Allah ya ce ka bauta wa Allah da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Amma kai yadda aka ruɗe ka da wannan, ka sha ƙwayarka, ka ƙi sallarka, ka wuni kana yawon banza da sunan wani biki, ba sallah ba salati, wai ai dan annabi ne. Kai iskanci wal iyazu billah, ka ce wai na annabi ne. Wai a ce ga nigan manzon Allah, wal iyazu billah. Niga wai da Hausa me kenan? Dan iska fa. In fa zaka fassara niga, kalmar tana nufin dan iska, kuma wannan kalmar ta dace ka jingina annabi? Ban da bacewar basira. Allah ya sa mu gane. Ku da ka mu lura da kyau, duk lokacin da za a bauta wa Allah sai an bi ka'idoji da dokokin da Allah ya sharɗanta na aikin, sannan ne in an yi Allah zai karɓa. Da haka manzo Allah ya ce man zabaha qabla salati, duk wanda ya yanka kafin lokacin sallah, ma'ana yayi ba akan lokaci ba kenan ko, fa inna ma yazbahu li nafsihi, to kansa ya yankawa, amma ba ruwan Allah da dabbarka, ba Allah ka yankawa ba. Domin in Allah zaka yankawa to sai ka cika sharuɗa da ƙa'idoji nawa na Allah da ya sa. Wa man zabaha ba'da salati, duk wanda ya yanka bayan sallah, faqad tamma nuskuhu, yankansa yayi. An gane ko? To shine Imam an-Nawawi yake mana sharhi, ya ce abin nufi laysa bahiya, abin da kai ba layya bace, wala thawaba fiya, kuma ba lada, ba lada. Ba ruwan Allah da ka kashe kuɗi, ba ruwan Allah da ka sha wuya. Me yasa baka tsaya ka san ka'idojin da dokokin ba kafin ka yi? Ba mai alari ya gaya mana ba, wala yahillu lahu ay yaf'ala filan hatta, ai ba a fara aiki sai an san yadda za a yi shi. Amma kawai sai kai gaban kanka, to kuma sai ka ce Allah ya baka lada. Yanzu kenan Allah ne zai bi ka, ba kai zaka bi shi ba. Da haka ka gane duk abin da kai ba bisa ka'idar addini ba, in ana yi ne dan a samu lada, to kai ba za ka samu ladan ba, domin ka kuskure, musamman ma inda gangan kai. Wannan in ba da gangan kai ba ma ka kuskure, ba za a baka ladan ba. In kwa ma da gangan kai, to sai ciko ya biyo gyattai, bayan ba a baka lada ba sai jikinka ya gaya ma. Wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Kayi aikin ka sha wahala, kuma duk da haka Allah ta sake ka zai ci akai kauta. Shi yasa ce qul hal unabbiukum bil aksarina a'mala, kace in gaya muku waye fa asara aiki. Kamar mun ce eh Allah gaya mana, sai ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, Su ne wanda aikinsu tun ba a je lahira ba ya lalace. Me lalacewar? Ba bisa ka'idar da Allah ya ce a yi ba suka yi. In sallah ce, ba wacce Allah ya ce su yi ba suka yi. In zikiri ne, ba wanda Allah ya ce su yi ba suka yi. In lokaci ne, wanda suka ga dama suka yi, ba a na Allah ba. To wannan aikin tun ba a je lahira ba ma ya lalace. Idan mutum ya zo da kaya gwalagwaji a inda ake auna kaya, shin masu awo suna auna masa kayan kai tsaye ko sai sun tsaya an tsefe? Sai an tsefe. Yanzu idan kai ɗan gwangwan ne, ka kwashi kayanka na gwangwan da ƙarfe da takalmi silifa da roba da kaza da totuwan masara, sai ka tafi gidan rodi, za su auna? Me suke fara yi? Sai an sa mayan ƙarfe an tabbatar wannan ƙarfe ne ko ko bakin dutse ne, dutsen wuta ne. Domin in sun auna haka kawai suka baka kuɗi, ya tabbata suna da hankali? Sun zama mahaukata. Sun auna dutse hoge a matsayin ƙarfe. To haka Allah yake yi. Idan ka rarumi kaya ka tafi lahira, mala'iku sai sun aje kayan sun zazzage an ware, sai an fitar da ga tsantsar aiki na gari, ga tarkace, ga zare, ga gwalagwaji, duk an fitar da su, a ce to wannan ba za a auna ba, wannan kaɗai shi za a auna. Shi yasa Allah ya ce dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum, sai ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ba za mu auna kayan su ba sai mun tantance. Ba yadda za ka zo da shirgi kawai ka ce duk abu ne a auna a wuce, ba zai yiwu ba. Kawai ka je da wani ka siyo buhun masara, ka ɗauka kwano 40 ne, sai ka zo ka zazzagi, za ka ga rabi kila dusa ce. Wannan shine abin da ya kamata. In a duniya masu awo ba sa yadda su auna shirgi sai sun tsefe, to ya kake tsammani mala'iku sai su auna shirgi? Idan mutane 'yan duniya abin da yasa suke tsefewa kafin su auna wayo ne, kana nufin sun kai mala'iku wayo? In neman tantancewa ne da keke da keke, kana nufin sun kai mala'iku keke da keke? Duk abin da kake tsammani na neman tabbas, to mala'iku sun fi ka wannan. Komai suna sa ido, komai sai an tsefe, komai sai an taje domin a yi maka adalci. To da haka mu kiyaye wannan ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci wanda da yawan mutane a yau sun yi asararta. Kawai mutum abin da shedan yake rudarsa, yi sauri ka yi da yawa. Yanzu sai ka ba wa mutum zikirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai gama shi a cikin minti 2, sai shedan ya nuna masa, haba, wannan yayi kaɗan. Ai ka yi 1,100,111,101. Duk ya cika ka da lambar banza ya tsorata ka. Kai ka ɗauka Allah za ka yi kurjini da lamba? Kiran lamba ce fa. Ba yau Allah kurjini da lamba. Shin ya sa ka? Yanzu ga ƙaramin misali, sallar asuba, kaga sai ka yi baccin ka ka more. A lokacin ka fi kowane lokaci mai ƙarfi da nishaɗi, amma sai Allah ya ce bi yake so. Sai ka zo ka ce, haba Allah, mun yi wannan hutun, ai kamata ya bi maka dozin. To da kai da wanda bai ba kai duk ɗaya ne, a banza kai. Haka shi Allah baka nuna masa bajintar ƙarfi, baka nuna masa wani karaɗi da rawar ƙafa. Kawai me ya ce kai kai masa, kar kai kar kai. Duk yawan naka ba nakan yake so ba, duk kankantar nasa nasan yake so. Kuma in kai kana takamar zaka iya mai yawa, kowa ne kamar ka? Shi kuma Allah kai kaɗai ya halitta? Mutane da yawa Allah ya halitta, halitta da yawa ya halitta. Da haka shi ya san ikon kowa, sai yake sa abin da kai mai ƙarfin zaka iya, mai matsakaicin iko zai iya, na ƙasa ma zai iya. Amma kai kawai saboda kana ganin ka ci ka ƙoshi, kana ganin bari kai da yawa. To wanda ya kwana da yunwa fa? Kai ka samu bacci, kila kana da wadata, ka kwana da AC, wani cikin sauro ya kwan. Wani ma bai yi baccin ba, kwana yana tafiya. Wani kuma kwana ya bai da lafiya. To hikimar Allah ta sa a wannan lokacin abin da ya dace shine ai kaza. Da haka Allah ya fi kowa sanin bayinsa, ya fi kowa sanin halittarsa, kuma ya fi kowa sanin ikon da ya bawa kowa, shi yasa yakan sanya ibadar da kowa zai iya ta. A wata ruwayar, a madadin a nan da annabi ya ce walan tasluha li ghairika, a wata ruwayar sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wala tajzi jaza'atun an ahadin ba'daka. Daga yau akuyar da bata cika shekara ɗaya ba ita ce jaza'a, to ba za ta isa ga wani ba bayan kai, yayi layya da ita. Daka ita akuya ko tinkiya ko rago ko ɗan bunsuru ba a layya da su sai sun cika shekara 1 cif sun shiga ta biyu. Idan ba su kai shekara 1 ba, kamar wata 11 suke, to shine ake kiransu da suna jaza'a. Tun daga wata 6 har zuwa wata 11 sunan akuya ko rago ko bunsuru ko tinkiya jaza'a da Larabci, shine da Hausa ake cewa titirna. Titirna ma'ana wacce bata kai shekara ba. To shine manzo Allah ya ce daga yau bayan kai duk wanda akuya ko rago ko tinkiya ko ɗan akuya ba su kai shekara 1 ba, bai halatta ya layya da su ba, kuma in yayi basi ba. To kaga a nan yana nuna maka cewa bayan kula da lokaci kuma dole sai an kula da me? Shekara, shekara. Qala Ibn Manzur, Ibn Manzur a cikin Lisanul Arab yake cewa aljaza'atu, abin da ake nufi da jaza'a, min alma'izi, in ta akuya ce, hiya allati balagat haulaini, sai ma wacce ta kai shekara 2. Wal muradu annaha saghiratu sinni, abin da ake nufi dai mai ƙaramin shekara. An gane ko?
Ya baka lada.
Amin. To za mu karanta hadisi na ƙarshe wanda insha Allah daga shi mun kai babi ko? Hadisi mai lamba ta 1282, hadisu Anas, hadisin Anas dan Malik kala ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man zabaha qabla as-salati falyu'id, duk wanda ya yanka na layya kafin a sako daga sallar idi to ya sake, ma'ana bai yi ba, ta farkon bata yi ba, an gane ko? Faqama rajulun, to da annabi ya faɗi wannan magana sai wani mutum ya tashi, mutumin shine wancan Khalu Barra, kawun Barra'u dan kawun Abu Barra'u dan Azib, ma'ana Abu Burda ibn Niyar kenan. Kaga a ruwayar farko, hadisin farko an faɗi sunansa, hadisin Barra'u kenan, amma a hadisin Anas ba a faɗi sunansa ba, sai ya ce faqama rajulun. Me yasa haka? Saboda shi Barra'u ya san shi, ya san sunansa, kawunsa ne ma, dan uwan mahaifiyarsa ne, kaga shi sunansa ba zai ɓoye a wajensa ba. Amma shi Anas fa ba dole ne ya san shi ba, kuma ko ya san shi tunda kila ba su da alaƙar jini zai iya manta sunan. To shi yasa da ya tashi zai ba da labarin sai ya ce wani mutum, zai iya yiwa kuma Anas din ya san sunan, to amma yana so ya ɓoye, domin ba kowane lokaci ba ne in zaka faɗi magana sai ka kama sunan wanda ya yi ta. A'a, wata maganar ita ce mai mahimmanci ba sanin sunan wanda ya yi ta ba. Yanzu galibin maganganun da ake gaya wa malamai na wasu matsaloli da suka faru, wane ya kawo ƙara, wane ya zo neman fatawa, wani lokaci in ana karatu akan kawo irin waɗannan labaran don mutane su ji wa'azi, don mutane su ɗau izina. To a irin wannan lokacin baka buƙatar sai ka kama sunan wanda ya faɗi labarin, domin ba sanin wanda ya faɗi labarin ba ne ya fi muhimmanci. Me ya fi muhimmanci? Sanin labarin don a ɗau izina. An gane ko? To shi yasa wani lokaci sahabbai sukan ɓoye sunan mutum ba wai dan ba su san shi ba, kamar yadda shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan ɓoye suna ba dan bai san me sunan ba, domin me? A rufa masa asiri, kuma sanin sunan bai da muhimmanci, sanin abin shine yafi muhimmanci. To sai a ambaci iya abin kawai shikenan. Da haka ana zace faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, faqala ya ce, hadha yawmun, ya ma'aikin Allah, ai kuwa yau wuni ne da yushtaha fihi lahamu, mutane suke sha'awar nama a cikin sa. An gane ko? Wane wuni kenan? Wunin babbar sallah. Zaka ga da mai kuɗi da talaka kowa a ranar nama yake so, amma in ba wannan ranar ba wani ba ruwansa da nama. To sannan malamai suka ce shi kansa ranar babbar sallah a farkon wunin ne ake sha'awar nama, amma in yamma ta yi ko gari ya waye to zaka samu naman ya fita daga kan mutane. Wani ya ci ya ci har cikinsa ya lalace, wani kuma ƙanshin ne kawai ya sa naman ya yi ya gundure shi. To shi yasa a wasu ruwayoyin za ku ga yana cewa yau rana ce da ake ƙin nama, amma a nan sai ya ce yau rana ce da ake me san nama. Sai malamai suka ce ana san nama a farkon wuni, ana ƙin nama in ya gunduri mutane. Kai ba mutane ba, har dabba. Yanzu kana da zulamamman kare ranar sallah, in ya zo ya sa ma ido tilamar, in ya ci ya ci, in yamma tai ka tuna masa nama a guje zai fita, shi ma ya fita daga kansa.
Ko wata kyanwa, zaka ga wannan yana faruwa, ko ba haka ba? Da haka ranar za a iya sifanta ta da cewa ana sha'awar nama, ko a sifanta ta da ana ƙin nama, saboda in ya gundura to kuma ƙinsa ake yi. Shi yasa ma sai kaga mutane sai dai su sa shi a kakide a aje, sai kuma bayan kwana 2 in abin ya bar jiki sai kuma a dawo a ci gaba da ci. To da haka dai ya ce hadha yawmun yushtaha fihi al-lahm, yau wuni ne da ake sha'awar nama a cikin sa. To mai ruwaya Anas ya ce wa zakara min jiranihi, sai faɗi labarin makotansa, ya ce a gidan makoci na ma wane kaza aka yanka ya ma'aikin Allah, gidan makoci na wane shi ma kaza aka yanka. Duk yana faɗar haka ne shimfiɗa dan yayi tasa fatawar. Ma'ana da ya ga makocinsa wane ya yanka kaza, wane ma ya yanka kaza, to shi ma sai ya ga kar a bar shi a baya, shi ma kawai sai ya bi sahu sai ya yanka nasa. To shin yankan yayi ko bai yi ba? Manzo Allah zai faɗi fatawa. Shine wa zakara min jiranihi, ya ba da labarin makotansa. A wani kaulin suka ce a'a, ya ba da labarin talaucin makotansa ne, tunda ana sha'awar nama a ranar, kuma ga makotansa talakawa ne, su ba za su iya yankawa ba, ba su da abin yanka, to sai ya ga bari yayi sauri ya samu yin azarbabin saurin yanka lokacin bai ba. An gane ko? Faka annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama saddaqahu. Da ya ba da wannan labarin, Anas ya ce da muka kalli fuskar annabi sai muka ga alamar annabi ya gamsu da abin da ya faɗa a matsayin uzuri. Dalilin sa na yin yanka kafin a sauko daga sallah, saboda yana son yayi sauri ya bi sahun makota shi ma ya samu lada. Ya ɗauka yankawar da wurwuri kafin a jira lokaci ana samun lada na musamman. To su kuma sahabbai kullum suna yin ƙoƙari ne su ga sun yi aikin alheri da wurwuri kan wani ya tadda su dan su riga kowa samun lada. Ko kuma a wani ƙaulin a'a, ya san rana ce da ake kwaɗayin nama kuma talakawa ne maƙotansa, to sai ya ga bari ya sauri ya yanka ya ba su dan ya samu ladan su, kar wani ya kawo daga nesa ya riga shi ba su. To duk wannan uzurin da ya faɗa, ko wancan ɗin ko wannan ko duka biyun, da aka kalli fuskar annabi sai aka ga alamar gamsuwa, lalle abin da kai abu ne mai kyau, to amma sai dai kai co ka saba wa yadda Allah ya ce. Da haka duk da haka abin da kai bai yi ba, dan Allah in akwai wani wanda zai yi kuskure a ce kayi daidai a sa masa good, wannan mutumin bai kai ba? Kuma wa yake gaya wa ne? Manzon Allah. Yau akwai annaba a duniya? Amma yau mutane suna ta fitsara shehunne suna ba su lasisi. Sahabbai daidai suka yi, amma aka samu kuskure, manzon Allah ya gyara, ya sa zo jambiro ya soke, ya ce a gyara, dan mu ƴan baya da za mu zo mu kiyaye. Haka ka'idar take. Duk darajar wani wanda zai yi aiki a yau bai kai wancan sahabin ba. Duk darajar wanda zai ce kayi daidai alhalin ka saba wa shari'a a yau saboda son zuciya, ya kai manzo Allah? To amma ka'idar shi kansa annabin mai bin Allah ne. Idan Allah ya sa doka, annaba su suke fara kiyaye ta, ko su ba sa tsallaka ta. Kuma a ka'idar Allah, ko annaba ne suka tsallaka dokarsa zai soke. Wannan ita ce ka'idar Allah. Domin annabi da kansa haka Allah ya ce da shi, fastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda muka umarce ka, wa man taba ma'aka, da kai da wanda suka tuba tare da kai, wala ta daga ku ƙetare layi. To ashe kenan har annabawa Allah ya shata musu layi ba sa tsallakawa. Domin wannan shine sanin waye Allah. Sanin Allah shine ka bi shi. Amma matuƙar kana sabawa Allah, to ya nuna baka san waye Allah ba. Ana ziga ka, ana nuna maka ai ba matsala, ai Shehu wane ya tsaya maka, kuma kai yadda ya tsaya maka. Ta bafulatani. Wani bafulatani ne ba shi Hausa yake ji sosai ba, sai ya je kotu sauraron shari'a. Shine ake shari'a, shari'a ta bashi ce. Aka caji wanda za a caja, ba kuɗin biya. Sai alƙali ya ce wa zai tsaya masa? To su Hausawa sun san ma'anar tsaya masa shine ka biya. Kowa ya shiru. Bafulatanin nan ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, kotu maƙil, amma ba wanda ya tsaya. Ya ce kaɗa an yi mutumin banza. Alƙali ya ce in fa ba a tsaya masa ba za a kai shi gidan kurkuku, ba mai tsaya masa. Kowa ya shiru. To shine sai dan Fulani ya ɗaga hannu ya ce ala gafata malam, za mu tsaya masa. Ya ce to shike. Aka ce to shikenan zai tsaya masa, kar a rubuta zuwa kotu, kar a rubuta a zuwa kurkuku.
Shikenan sai ya tashi ya tsaya a tsaye. Ba kuɗi ya kawo ba, shi ya ɗauka tsayawa shine miƙewa. Aka gama shari'a, alƙali zai tashi, aka ce to baka kawo kuɗi ba. Ya ce a ya kuɗi kuma? Aka ce to ai ba ka ce ka tsaya masa ba? Sai ya ce mun zauna masa. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tausaya wa wannan mutumi bisa ga kyakkyawan manufarsa, amma tare da haka aiki na Allah ne. Manzo Allah yayi aikin sa na cewa to wannan abin da kai, duk daga manufarka, duk daga abin da ka nufata, amma bai yi ba, da ka koma ka gyara ka yi daidai. Qala Anas ya ce, sai shi mutumin ya ce, wa indi jaza'atun, ina da jaza'a titirna, ma'ana akuyar da bata kai shekarun layya ba, ahabbu ilayya min shatai lahamin, kuma ni a wajena ma saboda ƙoshinta da a bani akuyoyi guda biyu wanda suka girme ta gwanda ita, ta fi su kitse. An gane ko? To shine Anas ya ce farakhasa lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sassauta masa hukunci, yayi masa rahusa. Anas ya ce fala adri, ni dai ban sani ba, a balagatir rukhsatu man siwahu amla, shin wannan rahusar da annabi yayi masa za ta shafi waninsa ko iya shi ne? To Anas ya ce bai sani ba, kaga ya nuna Anas bai san faɗin da annabi ya a hadisin da ya wuce cewa walan tasluha li ghairika ba. An gane ko? Zai iya yiwa kana waje akai abu, amma wani abin ya kubuce maka kai baka ji shi ba. Wannan yana faruwa a inda ma ake magana da loudspeaker, ana cikin magana kila mota za ta zo wucewa, ƙararta sai ta ɗauki hankalinka, kai baka ji wata magana ba. To ballantana a zamanin manzo Allah ba da loudspeaker ake magana ba. Da haka Anas ya ce ni ban fahimta ba, shin wannan sauƙin da annabi ya yi masa ban sani ba, iya shi ne ko kuma har da sauran mutane? To magana shi ne iya shi ne ban da sauran mutane, domin shi Barra'u ɗan Azib wanda ya rawaito hadisin, wanda shi mutumin kawunsa ne, a tasar wayar annabi ya ce walan tasluha li ghairika, wannan sauƙin da rahusar da muka yi ba ya cancanta ga waninka, iya naka ne kai kadai. Wannan yake nuna maka cewa hatta sahabbai da ake faɗar sahabbai sahabbai ba ana nufin wanda suka san komai ba. Dan wani idan aka ce wani sahabi ne sai ya ɗauka ya san komai. A'a, ko sahabbai ba komai suka sani ba, sun san wani abun, wasu abun ba su sani ba. To in kwa sahabbai duk da darajar su a addini wani abun sun sani wani ba su sani ba, to ina kuma ga wanda ba sahabi ba? Min babi aula. Duk ilimin malami, duk malintakar malami, wani abu zai iya shige masa duhu. Ba wani wanda ya hada da ilimi ya san komai a duniya, babu shi. Annabin da ake wa wahayi shi kadai ne Allah yake sanar da shi abubuwan da yake buƙata ko yake son a sani. Amma in ban da shi to ba wani wanda Allah yake wa haka. Shi yasa Allah ya dunkula mutanen duniya baki ɗayan su ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dukkan ku abin da na baku na ilimi dan kaɗan ne. A ɗan kaɗan ɗin nan professor ya tsakuri nasa, a ɗan kaɗan ɗin nan mai PhD ya tsakuri nasa, a ɗan kaɗan ɗin nan mai digiri ɗaya ya tsakuri nasa, mai HND, mai diploma, ɗan firamare, ɗan sakandare, ɗan nazire, duk a nan kowa ya tsakura. Kaɗan ce aka ya gangala. To kaga wannan yake nuna maka cewa ilimi yana da faɗin gaske, ba wanda ya isa ya san komai sai Allah da ya halicci bayi. Amma bayi duk yadda suka kai da ilimi za su san wani abu, wani abu kuma zai kubuce musu. Shi yasa kar kai tinƙaho da alfahari da fariya gaba da ilimi. Gwargwadon abin da ka sani dai Allah ya sanar da kai, kuma ka sani abin da baka sanin ba yafi wanda ka sanin yawa, ko kai wane ne kuwa. Kuma mu sani sahabbai ba dukkaninsu ne ma malamai ba. Yadda kaga muke rayuwa a yau, akwai malamai, akwai ƴan kasuwa, ko ba haka ba? Akwai manoma, akwai masu sana'ar hannu. Haka sahabbai suka rayu. Su ma a cikin su akwai wanda ba malamai ba, su ma suka fi yawa. Dan yanzu in kana so a gaya maka cikin sahabbai su waye malamai, sai a kirge maka su da hannu, wanda zai nuna maka kenan sauran su kuma fa ba malamai ba ne. Da Allah ya ce ma fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana in ba ku da sani, wai da su yake? Da sahabbai su ne farko. Yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wannan ayar kadai ta isa ta nuna maka sahabbai ba duka ne malamai ba.
Domin su aka ce ku tambayi masana in ba ku sani ba, abin nufi cikin ku akwai malamai, to wanda ba su sani ba su tambayi malaman. To ko a yau kuma haka lamarin yake, in baka da sani sai ka tambayi wa masani, sai ya sanar da kai. Ibn Hajar ya ce faqama rajulun, da ya ce wani mutum ya tashi, huwa Abu Burda ibn Niyar, shine dai wancan Abu Burda ibn Niyar wanda ya gabata. Kuma da ya ce inna hadha yawmun yushtaha fihi al-lahmu, wannan wuni ne da ake sha'awar nama a ciki. Sai ya ce fi riwayati Dawud ibn Abi Hind ash-Sha'bi inda Muslim, a riwayar Dawud ibn Hind ash-Sha'bi a wajen Imam Muslim, faqala ya Rasulullah inna hadha yawmun al-lahmu fihi makruhun. Yace ya ma'aikin Allah, wannan ranar rana ce da nama a cikinta abin ƙi ne. To shine kamar yadda na yi mana taujihi, idan an ce nama abin so ne, ana nufin da farkon wuni. In an ce abin ƙi ne, ana nufin da me? Ƙarshen wuni, bayan mutane sun ci sun ci ya fara isassu, wasu ma har cikinsu ya fara lalacewa, yanzu ƙanshinsa ma ba sa so. To da haka ranar zaka iya sifanta ta da dukkan sifofin guda biyu da aka ambata a cikin hadisi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.